أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. كلام قديم لا يمل سماؤه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا ربي متأني بسر حروفه، ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، أيها المستمعون الحاضرون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna nan cikin Suratul Ahzabi, mun kwana a aya ta 48 ko? Za mu tashi kan aya ta 49 ko? Ko a ta 49 muka kwana?
Ta 49 muka kwana, za mu tashi ta.
To, za mu tashi ta 50 kenan?
An fassara ta ba, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahatumul mu'minat, ya ayyuhan nabiyyu za.
To, mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وبنات خالاتك التي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما. يا أيها النبي، ya kai wannan annabi, yani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inna ahlalna laka azwajaka allati, haqiqa mun halatta maka wannan mata din, allati waɗannan, allati mace guda ɗaya, allati kuma jam'i ne. Ataita ujurahunna, waɗanda ka kawo sadakinsu ka ba su, wa ma malakat yaminuka, da kuma abin da hannunka ya mallaka shine baiwa, mimma afa Allahu alayka min al-kufari bi sabai, abin da Allah ya azurta ka da shi bayan an kai hari wajen kafirai, ka Safiyatu, kamar matarsa Safiya, wa Juwairatu, da Juwairatu, waɗannan duk an sa sun su ne a wajen kayan ganima, shine mimma afa Allahu alayka. Wa banati ammika, haka nan ma ƴaƴan ƙanin mahaifinka, wa banati ammatika, haka nan ma ƴaƴan ƙanin mahaifiyarka amma mace, Wa banatika wa banati kalika ko da kuma ƴaƴan ainihin wato ƙanwar mahaifiyarka ko yan mahaifiyarka, wa banati kalatika lati ko hajarna ma'aka, da ƴaƴan ƙannan mahaifiyarka mata amma hajarna ma'aka, wanda suka yi hijira tare da kai, min Makkata ila Madinatin ko daga Makka zuwa Madina, bi kilafi mallam yuhajarna, saɓanin waɗanda ba su hijira ba. Wa mar'atan mu'minatan, da kuma mace da ta ba da kanta wacce take mumina, in wahabat nafsa halin nabi, idan ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kanta, in arada nabiyyu, idan shi manzon Allah din yana nufin an yastanki haha, ya aure ta, ay ya dalibu nikahaha bi gairi sadaqin, in dai mace ta ce ta baiwa manzon Allah kanta, to shi kenan manzon Allah yana da iko ya auri wannan matar ba tare da sadaki ba. Shi kadai ne ya samu wannan. Shi yasa Allah ya ce kalisa tallaka, kalisa tallaka, keɓance a gare ka kai kaɗai, min dunil mu'minina, banda shauran muminan duniya. An nikahu bi lafadil hibati, mace ta ce ta baka kanta, shikenan ta zama matarka, min gairi sadakin, ba tare da sadaki ba, huwa kasatul linnabi. Wannan keɓance ga Annabi Muhammadu ne kawai sallallahu alaihi wasallama. Qad alamna ma faradna alayka min ay almu'minina ko ma faradna alaihim ay almu'minina, haqiqa mun san abin da muka wajibta wa mu'minai fi azwajihim, cikin sha'anin matansu, min al-ahkami, daga hukunce hukunce, bi Allah yazidu ala arba'in ko niswatin, mutum ba zai dada akan mata huɗu ba, akan mata huɗu ko wala ya tazawwaju. Sannan kuma duk muminan duniya ba sa yin aure su auri mace illa bi waliyin, sai da waliyi, wa sadakin, sai da sadaki, sannan wa shuhudin, sai da shaidu. Amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama imana. Shine a kawo kuma shine mai mota. Shi zai bayar kuma shi zai karɓa kuma shi zai karɓa kuma shi zai bayar.
Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Haka nan ma ma malakat aymanuhum, ay wa fi ma malakat aymanuhum, haka sha'anin yake cikin abin da suka mallaka. Waccan ayar da take cewa masna wa thulatha wa ruba, ko zaka ga malamai sun kai komo, me ake nufi da masna wa thulatha wa ruba? Wasu suka ce to an ce ku yi biyu, ku yi uku uku, ku yi hurhudu. Kaga matan sun fi huɗu kenan ko? Yawwa, ga biyu ga uku biyar, ga kuma huɗu tara kenan. Wannan kusuciya ce ta manzon Allah, aka ba shi dama ya daɗa daga mata guda huɗu ko? To me yasa aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daɗa daga mata guda huɗu? Wannan kafirai sai suka samu abun gori, suke ce ai ga irin ta nan, yanzu wanda ya shagaltu da mata guda tara yaushe zai ce wai shi ɗan aiken Allah ne? Mata tara. Ubangiji subhanahu wataala ya ce to manzon Allah ka gaya musu, Annabi Dauda mata 100 ne da shi, kuma sun yarda annabin Allah ne.
La ilaha illallah.
Ɗanhi Annabi Sulaimana mata 1000 ne da shi. 100 matan aure, 900 kuma duk sadaka ne.
La ilaha.
Kai dan kayi tara, ai ba kai komai ba ma da koyi za a yi da wa'ancan annabawa ɗin. To wata shekara sai wani Kirista yake cewa da Shehu Ɗahiru Bauchi, to ku kun ce Annabi Muhammadu kuke koyi da shi? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to a komai kuke koyi da shi? Ya ce a komai. Ya ce to ai shi manzo Allah an ce matan hitara ne, ku ya kuke tsaya ku yi huɗu? Me yasa ba ku yin tara tara? Sai ya ce ai wannan mai sauƙi ne, kuwa kuke bi? Ya ce Annabi Isa. Ya ce a cikin komai kuke bin shi? Ya ce i. Ya ce to Annabi Isa bai taɓa aure ba, duk ku saki matanku. Ya ce kuma a'a.
Wannan kususiya ce ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi shi kadai, amma shauran mutanen duniya ba sa aure babu waliyi, babu shaidu, babu sadaki. Ko ya ce wa ma malakat aymanuhum, da abin da hannunsa ya mallaka, min al-ima'i, na daga bayi, ko bi shara'in, da saye, wa gairihi, ko kuma kyauta, hine hibatin, bi an takunu amatu, wannan baiwar ta kasantu mimman tahillu limaliki hako, ta halatta ga wanda ya mallake ta, kal kitabiyati, kamar mai bin littafin Yahudu ko Nasara, bi kilafil majusiyati, ko saɓanin wacce take ba magujiya, ko a walwasaniyati, da kuma wacce take bautar gunki. Wa an tashta ko an tastabra'a qabla alwadai, kuma mutum idan ya samu wannan baiwar ba zai kusance ta ba sai ta yi jini ɗaya, ya tabbatar da tsarkinta tukunna. Likai kai muta'alliqin bima qabla zalika, ko Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wannan ne dan kar ya zamanto alaika harajun riqun fin nikahi, kar ya zama yau manzon Allah kunci cikin sha'anin auratayya. Shine Allah ya yalwata masa, ya ce mata sama da guda huɗu. Wa kana Allah, Ubangiji ya tabbata, gafuran, mai yawan gafara ne, fi ma yasirun taharruzu anhu, cikin abin da ya wuyatu wajen tsaruwa da hi, rahiman, mai jin kai ne, bi tausi'ati fi dalika, ya yalwata wa wanda ya so akan hakan.
Na'am.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم، وكان الله عليما حليما.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilaika man tasha, wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Dhalika adana an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna wa yardaina bima ataytahunna kulluhun. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman halima. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Turji bil hamzati wal ba'i badaluhu, ko? Turji ba na shiga ba ne, turji ka ƙi shiga. Yawwa, turji ka ƙi shiga. Man tasha'u minhunna ai azwajika, ka ƙi shiga ɗakin wacce kaso daga cikin matanka, annaubatiha, ranar kwanan nata ma an bayo manzo Allah dama. Kai, ko a irin waɗannan guraren fa mutum yana da hankali ya san manzo Allah ya ba irin shauran mutane ba ne. Kai fa idan ranar kwanan ba a ɗakin waccan matar ka shiga ka ɗauko carbi kawai, sai an rubuta maka alhaki. Carbi fa. Sai dai ka tsaya daga bakin ƙofa ka ce ta duba guri kaza, ga kayan ka can, ta ɗauko ma, ba a yadda ka sake komawa ɗakin ba. Shi ko manzon Allah an ce ranar kwanan wancan ma ka ƙi higa an baka buƙata. Sallallahu alaihi wasallam. To ga na shiga ɗin nan, wa tu'wi ilaika man tasha, kuma ka shiga ɗakin wacce kake so, an baka dama. Ko tu'wi shine na shiga. Yawwa, in an ce awa shine inda ake taruwa. Ko can idan ka tafi, mai Izziya yana cewa su mutanen da suke zaune a daji su ma suna yin ƙasaru. Idan suka ƙetare jawaza hillatuhu allati ya'awi ilaiha. To abinda ake shiga ciki shine wata uwi ilaika man tasha, ɗakin wacce ka so ka je, ko ba kwanan nata ba ne, ka je ka shiga, kai baka da alhakin komai. Wa ma ne tagaita ko a ai dalabta mimman azalta min alqismati, Duk wacce ka so ka ƙaurace mata daga barin raba kwana, fala junaha alaika, annabi Muhammad, ba ka da laifin komai ko fi dalabiha wa rammuha ilaika, ka je ka ɗauko wacce kake so ka zo ka kwana da ita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka da laifin komai. Ku yi rafi zalika, an ba shi zaɓi haka ba da an kana qismu wajiban alaihi, kafin wannan ayar rabon kwana ɗin a wajen manzon Allah wajibi ne. Amma wannan ayar tana sauka, shikenan kuma sai aka doke bakin matan kuma ƙurunƙus. Shikenan zalika takayir, wannan zaɓi ɗin adana a ƙarabu ila an taƙarra a ayunuhunna ko shine abin da zai sa idan su yayi fari, wala ya hazanna, karsi bakin ciki, wa yara baina, kuma su yarda, bima ataitahunna kulluhunna, da abin da duk ka kawo karɓa ka ba kowace. Ma zukira takayyiru fihi ko abin da aka ambata na zaɓin can, kulluhunna dukkan sa ta'kidul lil fa'ili fi yardina din can ko. Wallahu, shi Ubangiji, ya alamu, yana sanin ma fi qulubikum, abin da yake zukatanku. To me aka shafe? Wallahu ya alamu ma fi qulubikum, sai ku ce mana an shafe ayyuhar rijal ko? Yawwa, ai malamai sun ce ba dan takadiri ba jaki ma da ya zama malami. Dole he abin da babu din an kaddaro shi tukunna. Ubangiji ya ce ya alamu, ya yi sanin ma fi qulubikum, abin da yake zukatanku, ayyuhar rijal, ya ku mazaje, min amrin nisa'i, na sha'anin mata, wal mailu, da karkata, ila izuwa ba'arihinna, kun fi son wata a cikin zuciyarku. Allah ya ce ya san wannan. Wa inna ma kayyarnaka fihinna taysiran alaika, kai mun baka zaɓi ne saboda mu sauƙaƙe lamarinka, fi kulli ma aratta, cikin duk abin da kake nufi. Wa kana Allah, Allah ya tabbata, aliman bi khalqihi, masani ne da halittarsa, hakiman ko haliman kuma an iqabihim, sannan kuma mai sanyin haƙuri ne daga barin yi musu uquba idan sun saba nan take.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Lokacin da mai tsira da amincin Allah yake da buƙatuwa ya je ɗakin wata ya kwana wacce ba a ɗakin yake ba, sai matan suke ga kaman su kamar ana nema a shiga haƙƙinsu. Nan take shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ga abin da manzon Allah yake so, ya ce to turji man tasha'u, ka ƙi kwana ɗakin wacce ka so, wata wuyi ilaika man tasha, ka je ka kwana ɗakin wacce ka so. A hadisi na Aisha take cewa, kai annabi Muhammadu, ka ji daɗinka, daga kaso abu shikenan Allah ya goyi da bayanka.
La ilaha illallah.
Ana nan ana nan kuma, to sai kuma ga doka ta zo su ma kuma sai Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala mihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Nan ma matan manzo Allah suka ce kenan
La ilaha illallah.
Ko mun huta, yanzu ba mu da tunanin za a yi mana wata kihiya. To an ce su taran nan kawai mutu raba.
La ilaha
Shine la yahillu lakan nisa'u min ba'adu ay ba'ada tasi, bayan wayancan taran, la yahillu bi halika a gare ka ba, allaki itketar naka wanda muka zaɓan maka su taran nan, wala an tabaddala bi ihdatta anni ta tabaddala ne.
Ba a yadda kuma ka canja wata ɗaya daga cikinsu ba, min azwajin ko bi an tudalliquhunna aw ba'arhunna, ko ka sake su duka ko kuma shashin su, wa tankihu badalan man dallakata, sai kuma ka auro canjin wacce ka saka. Allah ya ce an gama daga su taran nan. Walau a'jabaka husnuhunna, ko da kyawun wanda ka gani sun burge ka, illa ma malakar yaminuka min al-ima'i, sai dai abin da hannayenka suka mallaka na bayi. Wata hillu laka, wannan an halatta maka. Wa qad malaka sallallahu alaihi wasallama ba'dahunna Mariyatu, bayan wayannan taran manzon Allah ya mallaki Mariyatul Qibdiyya, wa waladan lahu Ibrahim, ta aifa masa ɗa mai suna Sayyidina Ibrahim, wa mata fi hayatihi, ya mutu lokacin manzon Allah bai yi wafati ba. Wa kana Allah, Allah ya tabbata ala kulli shay'in, bisa komai, raqiban hafizan, mai kiyayewa ne.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا، ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهم، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا دئمتم فانتشروا، ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. يا أيها الذين آمنوا, ya ku bayi waɗanda kuka ba da gaskiya, لا تدخلوا بيوت النبي, kar ku shiga gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, illa an yi uzana lakum, sai dai idan ya yi muku izinin shiga, fid dukuli bid du'a'i ko idan ya kira ku ila da'amin, zuwa abinci, fadadakulu, an gama abinci ku je ku ci abinci, an ba ku dama ku shiga ku je ku ci. Amma gaira nazirina muntazirina ina narjihu ko masdarun, kar ku zauna a gidan ku ce sai an dafa abincin, kar ku zauna kuma ku ce za ku kwanta a gidan. Walakin idza du'itum, ku sani yayin da aka kira ku, fadakulu, ku shiga. Fa idza da'imtum, yayin da kuka ci abincin, fanta shuru, to kuma shikenan sai ku fita daga gidan, ma'ana kar ku zauna ko. Yawwa, Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana suratul Juma'a go, idan aka gama sallar Juma'a ya ce fanta shiru ko, to sai ku fita daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan kun gama cin abinci. Wala tamkusu ko, kar ku zauna musta'anisina li hadisin min ba'arikum li ba'arin, kar ku zauna sauraron fira tsakankanin ƴan uwanku. Inna zalikumul maqsud, wannan zaman da kuke yi bayan kun ci abinci, Kana yu'zin nabiyya, yana cutar da manzon Allah. Wa yastahayi minkum, shi ko manzon Allah yana jin kunya ya ce muku ku fita, ko an yukhrijakum, manzon Allah yana jin kunya ya fitar da ku. To wallahu la yastahayi min alhaq, wallahu la yastahayi min alhaq. Shi manzon Allah yana jin kunya. To ga kuma wanda ya yi manzon Allah, wallahu la yastahayi. Ni ko na san dai mutum da hankalin shi ai ba zai ce Allah baya jin kunya ba ko? Ai ba zai yiwu duk abin da ka gani a Qur'ani kuma ka ce haka zaka faɗa ba. Ai ba zai yiwu ba. Wallahu la yastahayi min alhaq, wallahu la yatruku, la yatruku. Allah baya barin bayani na gaskiya, zai yi shi ko ya maka daɗi ko kar ya ma. Tunda shanin yana cutar da manzon Allah, to Allah zai gaya muku an yakhrujakum, Allah ba zai bar wannan abun ba, shi zai fitar da ku. Ka ƙi fita ka samu matsala, ka fita ka zauna lafiya. Ai la yatriku bayanahu, Allah ba zai bar bayanin wannan abun ba, shine la yastahayi din. Ko wa quri'a yastahayi biya'in wahidatin, ko yastahayi da ya guda ɗaya. Wa idza sa'altumuhunna, yayin da kuka yi nufin za ku tambayi wani abu wajen matan manzon Allah, mata'an, na abin amfani yau da kullum, fas'aluhunna, ku tambaye su, amma min wara'i hijabin, sitrin, ba gaba da gaba ba.
La ilaha.
Zalikum, wancananku, adharu liqulubikum, tambayar su ta bayan tsari ya fi tsarki a zukatanku, wa qulubihinna, da kuma su zukatan matan manzon Allah.
Sallallahu.
Min alkawadirir ribati, saboda abin da zuciya shaidan zai ɗarsa mata na haɗari. Matan manzon Allah ba irin shauran mata ba ne. Shi ko manzon Allah akwai Ummu Maktum, makaho ne. Sai ya shigo gidan manzon Allah, sai manzon Allah yake gaya wa suna na Aisha, ya ce ihi ta jaba, ihi ta jaba, ku shiga ɗaki, ma'ana ku ɓuya. Kuma hi Ummu Maktum makaho ne. Sai suka ce, ah, ya Rasulullahi, Ummu Maktum ne fa, makaho ne. Ya ce makahon? Suka ce ba fa ya ganin mu. Ya ce to idan hi baya ganin ku, ku ba kwa ganin hi? In shi baya ganin ku, ku ba kwa ganin hi? Wannan fa hannunka mai sanda manzon Allah yake wa mazajen duniya musulmi. To za mu ji idan muka gama ayar, sai mu ji meye dalilin saukar ita wannan ayar. Wa idza sa'altumuhunna, in za ku tambayi matan manzo Allah, to ku tambaye su min wara'i hijabin, ta bayan tsari. Hakan yafi daɗi a zuciyarku, yafi daɗi a zuciyarsu. Wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi bi shay'in, bai dace ba a ce ku cutar da manzon Allah da wani abu, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Bayan kuma manzon Allah ya bar duniya, Allah ya ce to mun saka doka, ko yayi auren ya saki a nan gidan duniya, ko yayi wafati ya bar matan, ya ce to iyayen muminan duniya ne.
La ilaha illallah.
Inna zalikum kana inda Allahi azima. Ka san dalilin da Allah ya ce wannan abu zunubi ne mai girma? Wani daga cikin sahabban mai tsira da amincin Allah shine ya shiga gidan mai tsira da amincin Allah lokacin kafin a kafa dokar ba a hana shiga ba. Sai ya shiga, duk shauran matan manzon Allah dukkansu zawarawa ne, ya aure su. Ita kuma na Aisha ita ce budurwa. Wannan mutumin da ya shiga sahabi ne fa na manzon Allah, ana kiransa Dalhatu bin Ubaidillahi. Shi Dalhatu bin Ubaidillahi da ya shiga ya kalli Nana Aisha, sai ya raya a zuciyarsa, bai faɗa da harshe ba, a zuciyarsa ya saƙa, ya ce iza ƙubira Rasulallahi, yayin da manzon Allah ya yi wafati, nakahatu Aishatu. Amma a zuciyarsa ya saƙa wannan. Bayan ya gama saƙawa, harshe bai firici ba. To sai Allah ya kawo wannan dokar.
Ta cewa gidan manzon Allah kai tsaye ba a shiga, to yanzu an hana. Abinda kuma ka saka a zuciyar, to bari a gaya ma, ko manzon Allah ya yi wafati, tunda kai ba za ka mutu ba. Yi mana. To an hana matan manzon Allah, iyayen muminai ne daga nan har abada. Daga wannan fa abin da sahaban ya raya, Ubangiji subhanahu wata'ala bai sake sauraron wannan sahaban ba bayan ya yi nadama a zuciyarsa, kuma bai faɗa ba, sai da ya tafi da ƙafarsa tun daga Madina ya je aikin hajji a ƙafa. Sannan ya samu raƙumi guda 10, ya labta musu kaya da kayan abinci da kayan yaƙi, aka tafi da su wajen yaƙi, kuma ya ‘yanta baiwa, sannan Allah ya masa gafara. Da Allah ya zami da kutsawa cikin sha'anin iyayen manzon Allah ko sha'anin matan manzon Allah ma kansu? Akwai haɗari, akwai haɗari. Wannan fasaka waye a zuciyar shi, bakin bai furci ba, aka kawo aya ta har abada aka gindaya. Sannan kuma Allah bai saurari aikin wannan sahabin ba sai da yi wannan ayyukan tukunna. To da ya faɗa da baki ba? To amma kaga yanzu abin da muke yi kawai, mutum sai ya dinga kutsawa cikin sha'anin matan manzon Allah. Wance wai ba ta daidai ba, wance wai ba mutum ne kirki ba ce, sahabi wani wai. Kai kai, baka ji abin da Qur'ani ya faɗa ba? Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun naru. Kar ku karkata wajen waɗanda suka zama azzalumai ne, to wuta sai ta shafe ku. Da sahabban manzon Allah ba mutanen kirki ba ne, manzon Allah ba zai auri 'ya'yansu ba, ba zai auri 'ya'yansu ba. Me naka mutanen da an ba su certificate na gidan aljanna, duk waɗanda kake zage-zage a kan nan nasu, kai ne baka san me goban ka za ta ba. In ma ba za ka yi musu addu'a ba na sun yi jarumta sun kawo addinin haka zo ka samu, to ka ƙyale su mana, ka yi ta kanka. Allah ya ce inna zalikum, kaga saka irin wannan abin, to inda Allahi aziman, zunubi ne mai girma a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala.
Na'am.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.